Wani ɗan Najeriya ya shigar da kamfanin sadarwa na MTN ƙara a gaban kotu kan cire masa kuɗi babu izininsa. Mutumin mai suna Ezugu Anene ya yi ƙorafi game da ɗabi'ar MTN na cire kuɗi ba tare da mutum ya yi rijista da wani sabis ba. Daga bisani kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta umarci kamfanin ya biya diyyar naira miliyan 15 saboda saɓa ƙa'ida da kuma zamba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura daga wannan tasha ta Yaura TV. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi hukunci kan ƙorafin da aka shigar da kamfanin MTN a Najeriya. Kotun ta umarci kamfanin sadarwar MTN Najeriya da ya biya diyyar naira miliyan 15 bisa cire kuɗi daga asusun wani abokin hulɗa ba tare da izininsa ba. Kotu ta ci tarar kamfanin MTN naira miliyan 15. Jaridar The Nation ta ce hakan ya biyo bayan shigar da ƙorafi da wani abokin hulɗa Ezugu Anene ya yi, inda ya ce an cire masa kuɗi kan sabis ɗin da bai yi rijista ba. Wannan hukunci ya fito ne daga kwamitin alƙalan kotun ɗaukaka ƙara mai mambobi uku wanda mai shari'a Okon Abang ya jagoranta. Mai shari'a Abang ya karanto ƙarar a ranar Juma'a 20 ga watan Disamban 2024 kan ƙorafe-ƙorafen. Kotun ta bayyana cewa cire kuɗi daga asusun abokin hulɗa domin sabis na sabunta rijista ba tare da izini ba haramun ne kuma ya zama wani nau'i na zamba. Kotun ta gargaɗi MTN kan tura saƙonni. Har ila yau kotun ta ce aika saƙonnin karta kwana ba tare da izininsu ba ya saɓa wa haƙƙinsu na sirri da kuma ya saɓa wa ƙa'ida bisa tanadin sashe na 37 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotun ta kuma jaddada cewa saƙonnin karta kwana marasa izini sun haifar da damuwa ga mai shigar da ƙara. Ta ƙara da cewa MTN na iya samun gagarumar riba daga wannan ɗabi'a, amma 'yan Najeriya ba su sani ba, a cewar rahoton jaridar Tribune. Tun da farko dai kotun ta jingine taron naira 300,000 kan MTN, inda mai ƙorafi ya ce an shafe shekaru ana cire masa naira 20 da zarar saƙo ya shigo wayarsa da sauran abubuwan da bai san da su ba. Sai dai kamfanin MTN ya ƙalubalanci tarar, inda ya ce kwata-kwata abin da ya cire daga layin Anene naira 14,000 ne kawai.